Akan Gaskiyata, babi na 44. Bismillahirrahmanirrahim. Kar ki damu da duk wata shariyarsa. Kowanne namiji da nasa salon. Wani ba zai taɓa nuna miki colour ɗinsa ba, sai kun yi aure. Wasu kuma su nuna miki soyayya a waje. Idan kun yi aure ki ga ba haka ba ne ba. Shikenan Anty Mira. Yauwa sweet ɗina. Yanzu ya ake ciki ne? Abubuwa kam suna ta faruwa. Kuma alhamdulillah ina ƙara samun bayanai akan su Hajiya Babba. Kin san ma wani abu? A'a, sai kin faɗa. Ha ha ha, wallahi Mufida na kama shekaran jiya around ƙarfe 1:30 na dare za ta fita. Bata san na ganta ba. Na fito ɗaukar ruwa na sha, har tsakar gida na bi ta. Naga tana ta yi ma ɗan gwari mai gadi jaraba. Ya buɗe mata gate, shi kuwa ya buɗe mata ta fita. Roƙonsa na yi akan ya bar ni na ga inda za ta je. Kin san me na gani kuwa? Tana fita ta cire hijab ɗin jikinta. Wallahi daga ita sai bra da pant, sai wata shegiyar riga wadda da ita babu duk ɗaya. Motar wani guy ta shiga. Ina nan zan kafa mata wani tarko ne. Allah ya sa sanadin haka sai hawan jini ya kama uwarta. Hango ya Khalil na tahowa ya saka ta Aisha faɗin, "Ki bari na koma gida, za mu yi waya." Ta yanke da sauri. Motar ya shigo suka ci gaba da tafiya. Bayan wata 2, kwanaki na ta shurawa. Bikin su ya Khalil ya matso gab. Aisha tana shan gyara wajen Amma da Anty Mami, har ma da Gwaggo Bintu. Na ce wannan ba zai hana ya Khalil daka ki ba idan har ya gano ki, Gwaggo Bintu. Ga Anty Mami ta tsaya a kanta wajen koya mata girke-girke da zama da miji. Abinda ya Khalil ke so da wanda baya so, don ta kiyaye kuma ta ci ribar zaman da shi. Ta yi kyau har ta gaji. Amma ma tana koya mata dabarun zama da miji irin na zamaninsu. Sosai Aisha take fahimtar komai daki-daki. A ɓangaren Hajiya Babba kam, bata wani ɗauki bikin da mahimmanci ba. Ko kayan lefe da Shukura ta ce za ta je Dubai ta haɗo, Hajiya Babba cewa ta yi, "Uban Dubai ɗin, 'yar talakawar za a haɗa ma kaya masu tsada? Ba zai yiwu ba. Kai Momi, ita ma fa ta zama ɗiyarki. Ya kamata fa ku gane Khalil shi kaɗai ne namiji a cikinmu. Ya kamata kuma a aurensa mu nuna masa gata, ko don ɗawainiyar da yake yi da mu." Haka ma Anty Zuwaira, na ce nawa za mu haɗa masa gudunmawa, ta ce ko sisi ba za ta ba da ba. Momi, ki mata magana don Allah. Yo maganar uban me zan mata? Wallahi ina bayanta, gara ta siya ma 'ya'yanta kayan sakawa. Idan zai yi auren gaskiya sai ta yi masa. Don wannan auren rusasshe ne. Kwanakin da na bashi na cika zan wargaza shi. Idan za ki adana kuɗinki ma sai aurensa da Aliya ki adana. In kuma za ki bashi, ke kika sani. Dama ai ke ma sallamammiyar ce tamkar shi. Kar kuma ki sake kira na akan bikin nan. Da ma za ki yi zamanki wajen 'ya'yanki ya fi miki alkhairi. Ba sai kin saka mijinki kashe kuɗin jirgi a banza ba. A to, kin dai ji na faɗa miki. Amma Momi, ya ishe ni haka don ubanki. Shiru Anty Shukura ta yi. Ta ce, "Shikenan Momi, sai an jima. Insha Allah ana saura sati ɗaya zan taho. Ke kika sani kuma." Ya Khalil da ke tsaye a bakin ƙofa yana jin wayar tasu ya juya da baya, don baya buƙatar Momi ta san ya shigo ma. Wajen aiki zai je shine ya shigo gaida ta. Maybe da yamma zai je Gabon, amma da safe yake saka ran dawowa. Ko Amma bai gaida ba ya fice, saboda wayar Momin tasa ta sosa masa ransa. Su kansu su Adams sun lura ransa a ɓace yake. Ya rasa me yasa Momi take masa hakan. Yakan ji labarin mutane idan mutum yana da 'ya'ya maza da yawa, ya haifi mace ɗaya cikinsu, yakan samu gata fiye da kowa. Haka ma idan ya haifi mata da yawa, namiji ya zama shi kaɗai, yakan samu gata fiye da sauran 'ya'yan. Amma shi a gare sa ba haka ba ne ba. Momi ta fi nuna soyayyarta kan 'yan uwansa mata. Mawuyaci ne su yi rayuwar sati ɗaya da Momi ba abin da zai sosa zuciyarsa ba a gidan nan. Anty Mami da ba ita haife ba, nononta kawai ya sha, Amma ya fi samun kulawa da kwanciyar hankali a gare ta. Yanzu akan auren nan ita ce ta zaunar da shi ta masa nasiha da nuna masa muhimmancin biyayya ga iyaye da alkhairin da take hango masa a auren. Kullum da yake kansa wajen kwantar da hankalinsa ita da Amma akan auren nan, amma ba haka ba ne ba a rayuwarta. Wannan wace irin rayuwa ce? Shi dai bai san daɗin uwa ba. Gata da ranta, amma maraya ya fi shi jin daɗi a duniya. Adams ya ƙara magana karo na huɗu. Sir, mun zo fa. Firgigit ya buɗe idonsa tare da yin ƙaramin tsaki. Na tafi wata duniyar ne Adams. Bara na je wajen oga na fito. Kafin na fito, ka sanar masu Faruk ina neman sa a ofis ɗina. Ok sir, Adams ya faɗa yana masa salute. Ya ɗan daɗe a ofis ɗin ogan nasa, suna tattaunawa akan abin da zai kai shi Gabon da kuma mutuwar David, wanda Khalil ɗin ya tabbatar da an basa guba ne a ruwa ya sha, kuma an haɗa kai ne da wani makusancinsa, tunda ba kowa ne ke shiga inda David yake ba. Ya Khalil ya ce, "Sir, ina zargin wasunmu na tare da su David, don a shekaran jiya na fara tatsar wasu bayanai a gare sa. Ya kuma tabbatar min zai faɗa min jami'an tsaron da ke ba su taimako akan harkokinsu. Shi ne jiya muka wayi gari an kashe sa. Na saka an rufe min masu tsaron ƙofar har sai sun sanar min wanda ya yi aika-aikar, don sun san shi, amma sun ƙi faɗa saboda wani dalilinsu na daban. Ha ha ha, haka ne. Ya kamata mu tsananta bincike akan kisan nashi, don babu wani bare da zai shigo ya yi wannan aika-aikar. Wani murmushin ƙasaita ya Khalil ya yi, cikin izzarsa ya ce, "Kar ka damu sir, 'yar manuniya za ta nuna, kuma wallahi ko su wane ne sai sun yi da na sanin ɓata min aiki. Sannan mutuwar David ba shi ne zai sa su kuɓuta daga farautata ba, sai ma hanya da suka nuna mini. Alƙawari ne sai na gurfanar da su bisa gwiwoyinsu a gabana." 'Yar zabura oga ya yi, don maganar Khalil ɗin ta shige sa. Ba tare da sauraron komai ba ya Khalil ya yi salute nashi ya fice daga ofis ɗin. Ajiyar zuciya oga ya yi, babu zancen faɗin matsayinsa saboda tsaro. Gaba ɗaya ya tsorata da Jay, domin ya san yaron gwarzo ne, kuma tabbas sai ya bankaɗo su. Zufa ce ta shiga keto masa. Dole ne su sake taku, kuma su ɗau mataki wajen rage ma Ibrahim Abdallah Jay kaifi. Amma ta yaya? Don sunan yaron ya rigaya ya yi tsawa a hukumarsu. Manyan ƙasashen duniya sun san shi kuma suna yi da shi. Meye mafita a yanzu? A ofis ɗinsa ya tarar da su Salmon. A tare suka yi salute nashi. Ya zauna a kujera yana bin su da kallo. Mahmud, ya ake ciki ne? Yes sir, mun kammala komai kamar yadda ka buƙata. Mun tankaɗe da rairayawa waɗanda suke da kusanci sosai da Barau Modibbo. So, a ranar ma da kuka so kama shi, akwai wata namba da aka yi masa message da ita cewar ga kunan zuwa gare sa. Ina ga wannan ne ya kawo matsala har ya farga ya gudu bayan ya ga message ɗin. Ok, wane ne mai lambar? Mace ce gaskiya. Ya saka mata Hajjaji kawai. Ok, yanzu mutane nawa ne kuka tace a cikinsu? Faruk ya ce su 37 ne sir. Ok, ya kamata a bi su ɗaya bayan ɗaya a min bincike akan sana'o'insu da address nasu, har ita macen da ta yi masa message ɗin. Ok sir. Solomon ya ce, amma sir, kana ganin lokaci bai yi ba da za ku kama Barau Modibbo? Haka ne Solomon, za mu kama shi. Amma ina son kama Alhaji Aliyu Bushasha ne first, don shi ne ogansa na lura. Ko kuma na ce babban dealer ɗinsa. To kafin kuma na kama shi, dole ne mu ci gaba da bibiyar Barau Modibbo don samun wasu bayanan sirri daga gare sa, ba tare da shi ma ya sani ba. Muna kama shi Barau Modibbo yanzu Alhaji Aliyu zai gudu wallahi. Kuma shi mutum ne mai wayon tsiya. Baya hulɗa da wayar tafi da gidanka, sai dai yaransa. Lallai yana da wayo, cewar Kausar. Sun tattauna sosai game da wasu ayyukan Sannan ya sallame shi suka tafi. Shi kuma ya ci gaba da 'yan ayyukansa. Yana son kammala komai a kan lokaci, saboda nan da sati 2 bikin Tahir. Tsakaninsu sati 3 ne kacal. Ga aiki ya musu yawa a ɗan tsakanin nan. Hankalinsa ya rabu biyu. Ga shirin bikinsa shi kansa, don ma ƙannensa suna tsaye akan komai da baffansa, shi satin bikin ma yana Saudiyya, sai ana kwana 3 ɗaurin auren zai dawo Najeriya. A kwana a tashi, babu wuya a wajen Allah. Biki saura kwanaki 10 kacal. Alhamdulillahi, shirin biki ya kankama. Ana ta hada-hada inda za su zauna, ana ta yi masa fenti. Can baya kusa da su Ya Sultan. Tunda aka saka ranar auren, Baffa ya saka shi zaɓen yanda yake so a gina masa nasa wajen. Ya kuwa zaɓa. Tun sannan ake ta ginin, har gashi an kammala cikin nasara. Kaf gidan kowa yana ta shirya ma wannan biki. Duk da uban tafiya ya ce babu wani shagali da za a yi. A cewarsa, da kuɗin da za a ɓarnatar wajen wani dinner, lunch, Mother's Day, etc., gwamma a taimaka ma marasa ƙarfi da shi. Baffa ya ji daɗin hakan sosai kuma ya saka masa albarka. Hajiya Babba kam ko a jikinta. Da a yi da kar a yi duk uwar ubansu ɗaya. Yaranta ma ba sa wani nuna murnar auren, saboda an haɗa yayansu da Aisha. Amma suna ta burin sai lokacin bikinsa da Aliya. Su kaɗai suka san me suka shirya. Aisha, ki shirya, gobe idan Allah ya kai mu za ku wuce Kano ke da gwaggwanninki. La, Mama, da gaske? Eh mana, can za ki koma. Na sanar ma Baffan kuma. Ni ma insha Allah ranar Laraba zan taho gaba ɗaya. Ko kin je Kano, kar ki yarda wani ya baki wani abu na cushe-cushe ko wani ganyen magani ki sha. Bana son shaye-shayen maganin nan wallahi, don abubuwa ne masu illa. Mutane ne kawai suke gaza gane haka. Kin ga dai a nan maminku ta baki tsaftatattu ita da Amma. Tunda nonon raƙumi ne da na shanu, sai kayan marmari da su aya, zuma, kanumfari, mazarƙwaila da dai sauransu. Waɗannan ba sa cutarwa, tunda dama can Allah ya halatta mana shan su, ko da ba don wannan manufar ba. Shi ya sa ma na hana ki shan na wajen Bintu gaskiya. Bintu, na san Yaya ba za ta baki ba ita ma, tunda ba ta so. Ƙannena kawai nake ji da Asma'u sai matar Ahmad. Amma na gargaɗi Hafsat da Fadila, tunda su ma sun san ba mu son wannan shashancin. Da mu zauna ɓata lokaci wajen baku wannan shirmen da ɓata kuɗinmu, gwamma mu nutsu wajen koya muku zaman auren da biyayya. Maganin mata baya hana ɗa namiji ya wulaƙanta ki idan ya so. Idan da matanmu na da hankali, da sun gane hakan. Aisha, kar ki yarda ko da da kuskure hakan ta kasance da ke. Kada na ji kada na gani. Kuka sosai Aisha ke yi tana jinjina ma Mama kai. Ki daina kuka, don ba ma a yi komai ba. Abin da ya sa na bar ki saboda kina kusa da ni ne. A ko da yaushe zan rinƙa nuna miki kuskuren abin da ke hana rayuwar aurenmu ƙarko a wannan zamanin. Tashi ki je ki kimtsa komai naki, kin ji? Don duk za a maida su ɓangaren ku kafin na tafi. To Mama, na gode. Ta fita tana ci gaba da kuka. Mama ta bi ta da kallon tausayi, tana tausaya ma ɗiyar tata da dududu bata wuce shekara 18 ba. Ga ta da ƙaramin jiki, banda ma karatun ƙasashen waje ba irin namu ba ne ba. Da sai fa ma yanzu Aishar za ta kammala secondary school nata, amma ga ta a yanzu har tana bautar ƙasa. Yauwa Amatullah, ku ne 'yan zamani. Dama zuwanki nake jira. Buɗe ɗakin can na baƙi mu je ki duba kayan can idan sun yi. Idan kuma akwai abin da za a ƙara ko za a sake, kin ga zuwa gobe idan Allah ya kai mu sai mu shiga kasuwa. Don ya kamata a kai su ranar Alhamis ko? To Anty Mami, kayan miye haka? Mu je dai ki gani mana. Wow, Anty Mami, kayan auren Ya Khalil ne. Su ne, amma Masha Allah, akwati shida. Wallahi sun yi kyau akwatunan. Zama suka yi bakin gado, Anty Amma ta yi musu filla-filla. Kai, wallahi komai ya.